Gwamnatin Isra'ila ta amince da shirin da Netanyahu ya gabatar na karɓe ikon zirin Gaza. Trump na karɓar bakoncin shugabannin Azerbaijan da Armenia don sanya hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya. Maurice Kamto ya Allah wadai da watsin takararsa a zaɓen shugaban ƙasar Kamaru na watan Oktoba mai zuwa. Majalisar Tsaron Isra'ila ta amince da wani shiri da Firayim Minista Benjamin Netanyahu ya gabatar mata na kawar da ƙungiyar Hamas tare da karɓe ikon zirin Gaza, wanda yaƙi ya ɗaiɗaita kuma yake cikin wani mummunan hali na jin ƙai. Dama dai a wata hira da ya da gidan talabijin na Fox News a ranar Alhamis, Firaministan Isra'ila ya ce ƙasarsa na da niyyar karɓe ikon yankin na Falasɗinawa, amma ba don ta mulki Gaza ko kuma ta mallake shi ba. Sai dai a martanin da ta mayar, ƙungiyar Hamas ta ce shirin Netanyahu na tabbatar da aniyarsa ta sadaukar da 'yan Isra'ila da aka yi garkuwa da su don biyan bukatunsa na ƙashin kai da kuma aƙidarsa ta tsatsauran ra'ayi. Sannan ƙungiyar da wasu ƙasashen yamma ke ɗauka matsayin ta ta'addanci, ta yi Allah wadai da abin da ta kira kuma baya ga tsarin tattaunawar wanzar da zaman lafiya. Shugaba Donald Trump na Amurka na shirin ganawa a wannan Juma'a da takwarorin aikinsa na Armenia da Azerbaijan domin sanya hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya mai cike da tarihi tsakanin ƙasashen biyu da suka shafe shekaru da dama suna rikici da juna. A lokacin da yake shela a shafinsa na Truth Social Network, Trump ya ce shugabanni da dama na duniya sun yi ƙoƙarin kawo wannan yaƙi ba tare da samun nasara ba har sai a lokacin mulkinsa. Ganawar ƙarshe da Firaministan Armenia Nikol Pashinyan da shugaban Azerbaijan Ilham Aliyev suka yi ta gudana ne a ranar 10 ga watan Yuli a birnin Abu Dhabi, amma dai baya tare da haifar da wani ci gaba mai ma'ana wajen cimma yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin ƙasashen biyu ba. Amma dai kafin a rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya, Azerbaijan ta gabatar wa Armenia da jerin bukatu da suka hada da yin kwaskwarima ga kundin tsarin mulkin ƙasar domin yin watsi da duk wani ikirarin mallakar yankin Karaba da ake takaddama a kai. Jagoran adawa na ƙasar Kamaru Maurice Kamto ya yi tir da abin da ya kira yunkurin gwamnatin Paul Biya da ya shafi shekaru 43 a kan karagar mulki na kin amincewa da takararsa ba tare da kwakwarar hujja ba. A wani faifan bidiyo da ya wallafa a shafinsa na Facebook, Kamto ya ce matakin fitar da shi daga zaɓen shugaban ƙasa na 2025 tun da daɗewa ne jam'iyyar CPDM da ke mulki ta ɗauka. A ranar Talata ne dai kotun tsarin mulkin ƙasar ta yi watsi da takarar Maurice Kamto wanda ya shigar kan matakin hukumar zaɓen Kamaru ELECAM na watsi da takararsa sakamakon takarkaru barkatai ƙarƙashin jam'iyyar Manidem. Kamto ya kuma zargi gwamnatin Kamaru da ɗage zaɓukan 'yan majalisa da na ƙananan hukumomi da aka shirya gudanarwa a Fabrairun 2025 domin hana tsohuwar jam'iyyarsa ta MRC samun wakilci da za su buɗe masa ƙofa wato a zaɓen shugaban ƙasa. Dama dai a ƙarƙashin dokar zaɓen Kamaru, jam'iyyu da ke da zaɓukan wakilai a majalisun dokoki da gundumomi da ƙananan hukumomi ne kawai ke iya shiga zaɓen, wato ke iya shiga zaɓen shugaban ƙasa. Shugaba Felix Tshisekedi na Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ya yi wa gwamnatin garan bawul a yau Juma'a, inda aka naɗa aƙalla 'yan adawa biyu masu sassaucin ra'ayin siyasa. Sanarwar da aka karanta a tsakar dare a gidan talabijin na ƙasar. Wato an naɗa jagoran 'yan adawa kuma tsohon Firaminista Adolphe Muzito a matsayin mataimakin Firaminista kuma ministan kasafin kuɗi, yayin da Flaubert Anzuluni, shugaban wata ƙaramar jam'iyyar siyasa ta adawa, ya zama ministan kuɗi. Dama dai an daɗe ana dakon kafa sabuwar majalisar ministocin ƙasar Congo Demokradiyya biyo bayan babban taron ƙasa da ya gudana a farkon wannan shekara a lokacin da aka yi fama da matsalar tsaro a gabashin ƙasar. Ita dai Jamhuriyar Demokradiyyar Congo mai arzikin ma'adinai tana fama da rikici tun sama da shekaru 30 da suka gabata, inda tashe-tashen hankula suka ƙara tsananta a cikin 'yan watannin baya-bayan nan a yankin iyakar ƙasar da wato Rwanda. Ƙasar Ghana ta kafa kwamitin da zai gudanar da cikakken bincike domin gano musabbabin hatsarin jirgin sama mai saukar ungulu na sojoji a kudancin ƙasar, wanda ya sanadiyar mutane takwas da suka hada da ministocin tsaro da na muhalli. A wani jawabin da ya yi ta tashar talabijin inda ya bayyana bakin cikinsa game da ibtila'in, shugaba John Mahama ya kara da cewa an gano na'urar naɗar sauti na jirgi mai saukar angulun da ya ɓace jim kaɗan bayan tashinsa daga Accra zuwa Obuasi da ke kudancin ƙasar. Edward Omane Boamah, Wanda aka naɗa ministan tsaro a farkon wannan shekara bayan rantsar da shugaba Muhammad a watan Janairu, da Ibrahim Murtala Muhammad, ministan muhalli, kimiyya, fasaha da kirkire-kirkire da wato kirkire-kirkire, na daga cikin waɗanda hatsarin ya ritsa da su, da kuma wasu 'yan siyasa da ma'aikatan jirgin. An da ya gano gawarwakin mutane takwas da ke cikin jirgin, kuma za a yi jana'izar su ne a ranar 15 ga watan Agusta, in ji wato shugaba Muhammad. To ƙarshen cikakkun labaran duniyar kenan. Yanzu kuma sai mu je ga fagen rahotanni.
DW harkokin yau.
A harkokin namu na yau za mu ji cewa a jamhuriyar Nijar matsalolin kiwon lafiya ya sa hukumomi tashi tsaye domin magance cutar kwalara da ke yaɗuwa a tsakanin al'umma, musamman ma da a jihar Tawa. Za mu je jihar Katsina don jin halin da ake ciki bayan da ibtila'in ambaliya ya awon gaba da rayuka da dukiyoyi a ƙaramar hukumar Dankama. Sannan muna tafi da rahotonmu na musamman kan gwagwarmayar matasa don tsayawa akan kafafunsu. Amma za mu ɗauko tushen rahotanni ne daga Najeriya. A jihar Adamawa da ke arewacin tarayyar Najeriya, matsalar 'yan daba wato masu kwacen waya ta kunno kai, inda take barazana ga harkokin kasuwanci da zamantakewar al'umma. A wasu yankunan jihar da wannan matsala ta fara yin kamari, jama'a na koka kan yadda masu kwacen wayar, waɗanda ake wa lakabi da 'yan shila, ke sanya fargaba a zukatan al'umma. Daga Yola, wakiliyarmu Fati Muhammad ta duba mana lamarin, ga kuma rahoton da ta aiko mana.
Wannan matsala ta matasa masu kwacen waya wanda aka fi sani da inshila ya kwashe sama da shekaru 8 ana fama da shi a Adamawa, inda matasan ke amfani da keke napep da makamai wajen sace-sace. Sai dai a 'yan kwanakin nan matasan sun canja salon sata ta hanyar komawa ƙauyuka suna sata tare da neman mafaka. Garin Hulere da ke karamar hukumar Yola ta Arewa na ɗaya daga cikin yankunan da ke fama da matsalar, kamar yadda Ibrahim Umar Bello, shi ne galadiman garin, ya bayyana mini halin da ya tsinci kansa a ciki.
Maganan 'yan shila, abin da ya faru da ni a Hullere, rawun ƙarfe 9:30 mun fita masallaci, muna zaune, na yi kamar zan je wani shagon sai wani yaro ya tare mu, ya ce ba ni abin da yake aljihunka. Kamin yi magana ya sa hannu ya zare waya. Da zan juya haka na ga wani yaro, da zan juya haka na ga wani yaro ya cire wani wuka, sai kawai suka gudu da mashin nasu, ko namba babu.
Wannan matsala ta inshila dai ya daɗe yana ciwo al'umma tuwo a ƙwarya saboda yadda suka addabi al'umma. Barista Sunday Wigira, wani mai rajin samar da ci gaban al'umma ne a jihar Adamawa, ya bayyana girman matsalan a jihar.
A gaskiya maganan shila yanayi ce wadda ta shafi kusan kowa a cikin al'umma. Bayan kwana 2 abun in ya sauka, an ɗan jima kuma abun ya sake tasowa. Ta'annati da ta'adi da suke aiwatarwa kuma ya fi ma na mai shekara 100 balagagge zan ce. To dole ne a fito a yi wa wannan laifi da yara suke tufkan hanci.
Ko me rundunar 'yan sanda ke yi domin kawo ƙarshen matsalar? SP Suleiman Yahya Nguroje shine kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Adamawa.
Mun samu korafe-korafe daga al'umma wani yanki a nan Hulere, inda ake tabbatar mana da cewa yaran 'yan shilan sun da wurin maɓuya. To a take shi kwamishinan 'yan sanda ya sake kiran jami'an 'yan sanda da muka zanna muka tattauna na ɗaukan matakai tinkaransu. Kuma yana tabbatar ma da al'umma cewa wannan matakin da za mu ɗauka za su gan shi a ƙasa, sannan kuma duk wanda yake dai ɗan shila ko kuma mai kwashe wayoyi to ya sani fa zai shiga hannu kuma zai fuskanci fushin hukuma. Shawara musamman ga iyaye, su jama 'ya'yansu kunne, su cire su akan tituna, su kai su wurin karatu, maimakon su bar su suna addaban mutane da kwatan wayoyi. Wannan fashi ne da makami, kuma ba za mu lamunci haka ba.
Iyaye da malaman addini na da muhimmiyar rawa da za su taka wajen magance matsalan 'yan shila, wajen samar musu da tarbiyya da hanyoyin dogaro da kai, kamar yadda masana suka bayyana. Fati Muhammad, DW Hausa, daga Yola a Najeriya.
Mamakon ruwan sama ya yi sanadiyar rushewar gidaje da dama a garin Dankama da ke jihar Katsina, wanda hakan ya yi sanadiyar mutuwar mutane shida 'ya'yan gida ɗaya. Tun ma dai lamarin ya raba akalla mutane 100 da gidajensu, kamar yadda za ku ji cikin wannan rahoton da Yusuf Ibrahim Jargaba ya aiko mana.
Wasu daga cikin jihohin arewacin Najeriya na ci gaba da fuskantar ambaliyar ruwa, kamar yadda hukumomin ƙasar suka riƙa hasashe gami da gargaɗin al'umma da ma gwamnatocin jihohin. Sai dai duk da haka ambaliyar na ci gaba da kasancewa. Malam Sani Dankama shine wanda ya rasa iyalinsa, ya ce iyalin nasa na kwance a waje, Sai ruwan sama ya fara sakowa, hakan ne yasa suka koma cikin ɗaki. Ai kuwa ɗakunansa suka gaza jure ƙarfin ruwan, kamar yadda ya yi ƙarin bayani.
To yaran da je waje ma suke kwanci. To da suka koma ɗaki ne sai wannan kwangi na shiga sai ya ƙare, sai ya danne su. 10 ne, huɗu suka fita, shida suka rasu, hada uwarsu.
Hada mahaifiyarsu?
Mai haɗa mahaifiyar da tsohon ciki ma.
To yanzu wani hali kuke ciki yanzu?
To da mutum shidda mutum ya rasa su, abinda ba taɓa yi ba nan. A dole aka shiga hali na damuwa.
Al'ummar wannan gari na Dankama na ci gaba da alhini kan abin da ya faru. Lawal Sani HOD mazaunin garin ne.
Hakika an ga jarabawa. Wannan abu da ya faru muna cikin alhini, kuma muna taya shi ainihin Malam Sani jajantawa da wannan ibtila'i ya faɗa mashi. Allah Ubangiji ya bashi haƙurin rashin da ya yi, Allah Ubangiji shi kiyaye gaba.
Akalla iyalai kusan 100 ne suka rasa muhallinsu a wannan gari na Dankama da ke jihar Katsina, kamar yadda Lawal Sani ya yi ƙarin bayani, inda ya ce babu abin da suke so sai neman ɗauki daga mahukunta.
Muna kira ga gwamnati da ta duba lamarin al'amarin garin Dankama, dan yanzu wasu wa'inda ruwan ya maɓanna, wallahi in ka wuce za ka iya ganin gidan duk mu'amalar da ake yi, hatta irin wannan zana ko darni wanda mutum zai so ya kange gidansa maganin kada wani ya wuce ya ga irin mu'amalar da ake, wallahi ba shi da shi.
Hukumomin jihar ta Katsina sun tabbatar da faruwar lamarin, inda suka ce dama a kwanan nan an fuskanci wata ambaliyar ruwa a wannan gari na Dankama, kuma suna ƙoƙarin su raba kayan agaji a garin, sai kuma ga wannan da ya faru. Hajiya Binta Usaini Dangani ita ce shugabar hukumar bada agajin gaugawar jihar.
Gwamnati ta ba da kayan abinci da kayan rufa da kayan shimfiɗa, mun kai wannan gari ne don ba. Wanda insha Allah gobe muke so mu je da izinin Allah mu kaddamar da wa'annan kaya. To su kuma wa'annan abin nan da ya faru kuma da muka samu labari ba a yi awa ɗaya ba muka tada tim na manyan daraktocin da suka tafi da je suka gaisuwa, kuma insha Allah rabbi zuwa gobe za mu je mu ga irin tallafin da za a kai musu.
Sai dai wasu na ganin sakakin hukumomi da ma al'umma kan gaza ɗaukar matakan magance ambaliyar ruwan, gana ana ci gaba da sanar da hasashen samun mamakon ruwa, amma ɗan gane ta ce ɓangaren su a gwamnatance suna iya bakin ƙoƙarin su na magance matsalar. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
Yanzu kuma sai mu je Gaya ta jamhuriyar Nijar, inda 'yan kasuwa suka bayyana yadda wasu daga cikinsu suka zakatar da harkokinsu a yankunan karkara sakamakon wata doka da hukumomin ƙasar suka sanya a kwanakin baya, wacce ta hana amfani da babura a wasu yankuna saboda wasu dalilai. Lamarin da jama'ar yankin suka ce sun sanya su ya to ya sanya su fara haƙura da harkokin kasuwanci. Wakiliyarmu daga Gaya, Ramatu Isa Wanke, na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da ta haɗa mana.
Moto bai tahiya, ba mu jin daɗi, babu hanya zuwa akwan ba mu zuwa kasuwa, duka duka talauci ya same mu, tunda babu zuwa kasuwa akwai wani mutum.
Fatsima Malam Kari kenan, ɗaya daga cikin 'yan kasuwa na ƙauyen Baina, take yi wa tashar DW ƙarin bayani kan irin halin da 'yan kasuwan sun ka shiga a wannan lokacin. Yanzu haka dai akwai kayayyaki da dama waɗanda 'yan ƙauye ke kawowa a cikin kasuwanni waɗanda yanzu haka sun kai tsada saboda rashin zuwa 'yan kasuwan ƙauye kamar da, kuma wannan na ciwa al'umma tuwo a ƙwarya, a cewar Balkisa Madugu.
Yanzu ba su kawo kayan daga isan mutane, tunda waɗansu bisa mashin ne suka kawo kayakinsu. To yanzu an hana, da an kai hanan na bisa mota na wanga ya kawo kaɗan, wanga ya kawo kaɗan, mutanen ga ya ko su yi gudane su saye shi gaba dai, to aje bisa teburin ɗinsu su buga muna ɗan karan kyada.
To sai dai Alhaji Isufu Hayyatu, wani ɗan kasuwa ne mazaunin garin Gaya, ya ce rashin cikar kasuwar Gaya a lokacin damina ba sabon abu ba ne.
Kowa ya san kasuwar damana ko lokacin da dai babu wannan yanayi, kasuwar damana haka take, ba ko da yaushe take yin mutane ba. Wani lokaci ta mutane kuma wani lokaci ba ta yi mutane. Ana mabura yawo wasu ɓangare, mu alheri na ganin mu za mu ci.
Yanzu haka dai akwai ƙauyuka da dama wanda mota bata zuwa saboda lalacewar hanyoyi. Kana shi ma a daidaita ko kuma tricycle mai ɗaukan kaya bai samun zuwa saboda hanyoyi sun katse a wannan lokacin na damina. A cewar Umar ana ruwa.
Sai in ci muku ma mutu kasuwanci ne, sufuri ne, kai ko mutum abai da lahiya fa ina ganin fa shikenan, sai dai in ka nemi mota daga wani waje ko cikin garin ku, mai mota yana da dama ya zo ya kai. To ya cikin wanga lokacin muke ce na kai angi babu ma hanya, hanyoyi duk sun kakkace.
Ruwa duk ya gine hanyoyi. Wagga hanya mai yiwuwa ta hadama ita ma da ruwa ya zo sai ka bada kuɗi an ƙetar sheka, mai motar ma ba ta wucewa, ko lokacin moton ma sai ka bada kuɗi an sa cikin tarkon ƙetar sheka. Nan wajen Benguma haka na.
Mazaunan ƙauyen dai na ganin duk da wahalar da za a sha, idan dai don magance matsalar tsaro ne to ba matsala, amma dai akwai buƙatar gwamnati ta tuna da gyaran hanyoyi na tsakanin ƙauyuka da birane domin inganta rayuwar al'umma.
Oh, dan shi harkar tsaro ko bai an kai, in dai tsaro ya ƙarfafa to komi ya tahiya, amma kan moto bai motsi ko guda duk mun sa su cikin ɗaki. Muna roƙon gwamnati shi ga yanki da ido mai rahama a samu ai hanya. Hanya ba ƙaramin arziki ce ba ga yanki. Rishin hanya ya gurgunta shi mu har yadda ba ku zato wanga yanki na Bana Bengo Yelu.
Wannan lamarin dai ya ƙara haddasa matsaloli a fannin samun kuɗaɗen shiga, tare kuma da haddasa tsadar kayayyaki kamar su daudawa, man kaɗe. Ƙarshen rahoton kenan, Ramatu Isa Wanke, DW Hausa, daga Gaya a jamhuriyar Niger.
To an gaishe kira matu, kafin mu ci gaba ga wannan sanarwa.
DW ra'ayin malamai.
Sakamakon jarrabawar kammala sakandare ta WAEC ya bar baya da ƙura, biyo bayan mummunar sakamakon da aka samu a jarrabawar ta bana, wanda ɗalibai kaso 38 cikin 100 ne suka yi nasarar lashe darussan lissafi da harshen Turanci da shi ke kasancewa ma'auni ko kuma mizanin shiga jami'o'i da makarantun gaba da sakandare. Shin ina matsalar take? Ina mafita, kuma shin laifin waye?
Babbar wanda za mu fara nuna wa ɗan yatsa ita ce gwamnati. Gwamnati ta san da cewa akwai lalacewa a harkar ilimin sakandare.
Faduwar ɗaliban na kasancewa 'yar manuniya kan ƙalubalen da fannin ilimi ke fuskanta a ƙasashen Afirka. Ku kasance da mu a cikin shirin ra'ayin malamai na ƙarshen mako domin jin fashin bakin masana.
Allah ya kai mu ranakun Asabar da Lahadi da maraice don jin gundarin wannan shirin. Yanzu kuma za mu sake komawa ne jamhuriyar Nijar, inda hukumomin kiwon lafiya suka kaddamar da shirin faɗakar da al'umma tare da gargaɗinsu da su ɗauki matakan rigakafin cutar amai da gudawa da ke yaɗuwa tsakanin al'umma, musamman ma dai a wannan lokaci na damina. Kamar yadda za ku je cikin wannan rahoton da wakilinmu na jihar Tawa, Iso Mamman, ya aiko mana.
Kusan kowace shekara a makamancin wannan lokacin na ruwan sama, jama'a na fuskantar cututtuka, ciki har da ta masassarar cizon sauro da mata amai da gudanawa, waɗanda kuma jami'an kiwon lafiya suka yi amanan cewar na da nasaba da tsafta. Wannan ne kai likitocin jan hankalin jama'a ga barazanar kamuwa da cututtukan, kamar yadda babban daraktan asibitin jihar Tawa, Dr. Abdulmuna Abdullahi, ke shaidawa manema labarai.
Shi amai da gudawa bai faruwa in ba a samu matsala ta tsafta ba. Tsafta ko ta muhalli ko kuma ta mutum shi karan kanshi ko kuma tsafta ta ruwa. Kenan waɗannan abubuwa ne waɗanda ya kamata mu kiyaye, saboda matsalar gudawa da amai ana kamuwa da ita wajen ko gaisuwa ko kuma ka taɓa wani abu wanda yake mai zawo da amai ya taɓa. Kenan da ka taɓa shi, ka taɓa abinci ka kawo ga bakin ka, kai ma kana iya ka kamu da wannan matsala, saboda matsala ce da yake kwanakin ga muna cikinta. Amma dawa a nan Matawa department mun samu masu matsalar gudawa da amai. Kenan wannan matsala tana yaɗuwa cikin al'umma, kenan mutane dole sai sun ɗauki mataki.
Duk da cewar dai ya zuwa yanzu ba a bayyana cutar ta amai da gudanawa ba a matsayin alloba a hukumance, to amma kuma wata kafa ce ga ƙungiyoyin fararen fula wajen ba da irin tasu gudunmuwa ga daƙile wannan cutar ta hanyar wayar da kawunan al'umma, inda ko baya ga tsaftar muhalli da ta jiki, akwai kuma buƙatar tsaftace abinci irin su nama da sauransu, in ji Bubakar na Hantsi, ɗan farar fula na ƙungiyar Adalci.
Ka shiga cikin gida, kayan ko nama kaka kai yanko shi, kai dai kawai kayan ko mana shi, an zaka an aza shi, an jijiya shi ga wuta, an saida ma mutane, ba a dibi ma lahiyar shi ba. To ga mu muna cikin yanayi na kolera, sartu ma jihar Gatatawa da kake gani ko kenan ya kamata a ce ana kiyayewa da naman da ake ci.
To ko akwai wani hukunci ne ga masu sana'ar mai gurbin naman, wanda shi ma ke ɗaya daga cikin abin da ke haddasa wannan cutar ta amai da gudanawa? Ibro, wani mai sana'ar naman, na cewa.
Tabbas akwai dokoki waɗanda suke iya hawan mu. In har likitoci sun ka zo na abatar sun katar da yankan gida gare ka, to insha Allah da kai da naman nan za ka gane baka da wayo. Na farko dai nama ka rasa shi, na biyu in ka yi rashin sa'a sai an tahi da kai kuma tara za a yi maka.
Tuni dai wannan cutar ta soma bulla a waɗansu yankunan jihar Tatawa, wanda kuma likitocin ke kira ga jama'a da su yi taka tsantsan, musamman na kan iyakoki, in ji babban daraktan asibitin jihar Tawa.
Duk Inda aka ga alama akwai matsalar zawo da amai, to ya kamata a yi maza a tahi a ga likita. Wannan abu ne da ya kamata mutane su riƙe a kan shi, saboda in baka manta ba, bara ma mun sa wannan matsalar ta guda da amai a Buza da Madawa da Konni har da ma Malbaza. Kenan abu ne wanda yake yana tare da shekara kuma yana tare da ruwan sama.
Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa a jamhuriyar Nijar.
'Yan adawa da masu gwagwarmayar kare hakkin bil'adama na zargin wasu shugabannin Afirka da yunƙurin mayar da kujerarsu a matsayin mulkin gado. Wannan na zuwa ne bayan da tsohon shugaban ƙasar Togo Faure Gnassingbé ya ba wa kansa wani sabon mukami na firaminista mai cikakken iko. Abdulrahim Hassan ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Matakin tsohon shugaban ƙasar Togo Faure Gnassingbé na naɗa kansa sabon mukamin shugaban majalisar ministocin ƙasar bayan gyaran kundin tsarin mulki.